حبيبنا محمد عليه السلام.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
وحشنا يا رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu kallonmu yau da kullun yadda muka saba kan wannan dandali na Nurul Huda, hasken shirya, kan gidan talabishin mai girma Gaskiya TV. Kamar yadda muka saba yau da kullum ranar Juma'a muna kawo muku barnamijinmu daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Yau ina tare da babban malami wanda zai zo mu tattauna kan wayansu ababa da yake ya zama muhimmi game da rayuwarmu da muke ciki na yau da kullum, shine zaman lafiya da tabbata kan zaman lafiya. Zaman lafiya da tabbata kan zaman lafiya. Kan haka ina tare da babban malami, shi ce babban shehu Muhammad Al-Khamis Khalil, wanda yake dalibi ne kuma mudarrisi a makarantar Madrasatul Hakimiyya wanda ke Kumashi, makarantar babban malamin mu kenan Garba Hakim. Sa'annan haliyan kuma yana cikin Majalisar Islami Littanmiya wal Hidimatul Insaniya nan Icodes. Sa'annan khatib ne, mai ba da sallan Juma'a ne a masallacin gidan sarkin Dagombawa nan Accra. Malam Hamis, muna ma barka da zuwa.
Almajiri.
Allah tabbatar da alheri. To, Malam Hamisu, a gurguje na muhimmancin zaman lafiya da tabbata kan zaman lafiya.
Masha Allah.
Masu kallo suna kallon ka, duniya duka na jin ka, me za ka gaya musu?
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu sauraro, mu ne muku gaisuwa ta musulunci, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hakikatan wannan maudu'i da ka kawo mana, Haji Jamal, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda zaman lafiya da ita ake addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya tukuna ya tabbatar da addini.
Allah akbar.
Saboda in babu zaman lafiya ba za a iya a yi addini ba. Nan kusa in ka duba cikin Suratu Quraish, za ka ga inda Allah ta'ala yake cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yace falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah yana gori ma ainihin Qurayshawa da ya ce su bautata ma Ubangijin wannan ɗaki, ita ce Ka'aba. Sai ya yi musu gori ya ce wanda ya ciyar da su daga yunwa ya kuma kiyaye su ya ba su zaman lafiya. Ashe kenan in an samu ƙoshi, abu na biyu shine zaman lafiya. Da wa'yan gane za a iya a yi ainihin ibada. Ubangijin Allah samu dace.
Amin.
Don haka za ka ga wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi wanda sahihin Bukhari ya rawaito shi, yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi faqad hizat alaihi dunya. Duk wanda ya wayi gari a cikinku Wato yana mai samun aminci a cikin iyalinsa, ma'ana yana cikin zaman lafiya. Sannan jikin shi akwai lafiya, ba shi da ciwo. Annabi ya ce hakika an tattara masa duk alherin duniya baki ɗaya.
Allahu akbar.
Don haka zaman lafiya yana da muhimmancin gaske, in ba da shi ba, ba za a iya a yi ainihin rayuwa ba. Daidai da tsoro in yana tare da mutum, mutum bai da kwanciyar hankali, ba zai iya ya ci abinci ba, ba zai iya ya yi ibada ba. Don haka zaman lafiya gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai cikin addinin Musulunci. Allah ya ba mu zaman lafiya. Masha
Sheikh Muhammad Khamis, ina jin Hausawa na cewa wai zama lafiya ya fi zama dan sarki.
Masha Allah.
Wani sarki na da kanshi kuma yana cewa ya fi zama sarkin ma da kanshi.
Masha Allah.
In muka duba irin ababa da ka gaya munan ga, in za mu koma baya, yaya annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi zama, ya yi mu'amala da waɗanda yake musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba?
Masha Allah.
Jama'a na jinka, saboda mu ma lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwaikwayo na gari, kwaikwayo mai kyau ya tabbata gare mu, mu koye shi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda shi, in zaka muna wanga bayani, yaya Annabi ya zauna da musulmai, hatta da waɗanda ma ba musulmai ba, bayan addini ya tabbata ko kuwa gabanin addini ya tabbata?
Masha Allah. Gaskiya wato annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yake shi Allah maɗaukakin sarki ya tanadar da shi. Allah ya tanadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kyautata shi, ya kyautata ɗabi'ansa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tabbata akan ɗabi'a wanda yake mai girman gaske. Ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da girman gaske. Allah maɗaukin sarki ya yi tanadinsa, ba za ka taɓa samun wani aibi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da musulmi, ya zauna da arne, kamar yadda ya zauna da musulmi haka ya zauna da arne. Ma'ana ya tafiyar da adalci tsakanin shi da ainihin arna. Hadisin nan da yake cewa, wanda Sahihin Bukhari ya rawaito shi da Muslimu, yake cewa almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi na ƙwarai shine wadda musulmai suka kuɓuta ga barin sharrin bakinsa da sharrin hannunsa. Imamu Sha'arawi rahmatullahi alaihi ya fasarta wannan hadisi, ya ce ba wai wanda musulmai ainihin suka kuɓuta ga barin sharrinsa ba.
Amin.
Ya ce in an ce musulmai suka kuɓuta ga barin sharrinsa, to ina labarin arna Wanda ba musulmai ba.
wanda ba musulmai ba.
Shi ya ce ma'anan wannan hadisi shine musulmin da ya kiyaye kansa, ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kyawawan ɗabi'unsa, wanda ya zauna da arna da shi, har arnan nan suka yi shahawar musulunci suka musulunta. Ma'ana musulmin da ba zai jawo ma ainihin musulmai wani abu na asha ba. Wato arna ba za su kalle shi su ga munin musulunci ba. Salimal muslimuna kenan. In an gan shi za a ga musulmi na ƙwarai, a yaba ma musulunci, a yaba ma musulmai. Ta haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da arna tun daga cikin ƙasan Makka kamin a yi hijira zuwa ga Madina Almunawwara. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani a cikin sira, ya tashi da ɗabi'u kyawawa, ya zamo amintacce a cikin ainihin Ƙuraishawa, har ya kai lokacin da za a yi tajdidin gina Ka'aba. Ana cikin ginin aka kai wurin Hajarul Aswad, Wannan bakin dutse Wanda ake sumbanta in an je aikin haji.
Shine bakan dutsen, na'am. Na'am.
Sai gardama ya tashi, saboda dutse ne da yake yana da fadala ƙwarai da gaske. Wato gardama ya tashi har ya kai ma za a yi buge-buge, saboda wannan kabila na ganin su suka cancanta da su ɗauki wannan Hajar al-Aswad su ajiye shi a mazauninsa.
su sake mai
Shi sa ana gardame-gardame. Da abin ya yi tsanani, sai mazowa ra'ayi suka kawo ra'ayi cewa a yi aiki da hukuncin wanda mutumin farko da zai fara hudowa a cikin wannan jama'a. Sai aka dace kan haka. Shi kenan, kamin a ce zai sallamo farkon shigowa, shi za a yi aiki da hukuncinsa.
wato wanda zai sallama musu
Shi kenan, za a gani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hudo. Gaba ɗaya su duka suka ji daɗi, suna cewa hazal amin radinahu, hazal amin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa ga amintaccen nan ya zo, mun yadda da hukuncinsa, shine Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, aka koro mai ga abin da ke akwai. Annabi ya ce a nemo mayafi, aka kawo mayafi. Annabi ya shimfiɗa mayafi sallallahu alaihi wasallam, ya kira kowace kabila cikin kabilun baki ɗaya, ya ce ku cire mutane su zo. Waga kabila ta cire mutane, waga ta cire, haka suka ciccire mutanensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannunsa mai tsarki, ya ɗauki Hajar al-Aswad, ya ɗagwara kan wato ainihin kyallen. Ya ce kowane kabila da ta ciro mutane, wa'annan mutane da aka zaɓa su ɗauki.
Allahu akbar.
Wa'annan mutane suka kama wannan Hajar al-Aswad suka ɗaga a cikin wannan kyalle. Da ya yi sama, Annabi ya sake ɗauka da hannunsa mai tsarki ya kafa ta a wurinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu, ina jin in kuna tare da mu gida da waje, muna tare da Sheikh Muhammad Al-Khamis Khalil.
Almajiri.
Yana tare da mu kan muhimmancin zaman lafiya, har ya zo ya kai irin abin da maulanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da musulmai, atta da waɗanda ma ba musulmai ba. Yau na babana, kana gida kana ji na, so nawa ka tabbatar da zaman lafiya gidanka? So nawa ka tabbatar da zaman lafiya dakinka? So nawa ka tabbatar da zaman lafiya cikin mujtama'an da kake ciki, community da kake ciki? Kan haka mu saurari, mu ji tsoron Allah cikin maganganun da ake gaya muna, domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. Malam Hamis, har yanzu me za ka gaya mana?
To kaga idan ka lura da wannan waƙi'a da ya faru a wannan zamani, yana nuna mana cewa gaskiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ma duniya rahmatan lil alamina, ya zamo tsantsan rahama wanda zai zo ya gyara ainihin zamantakewan mutane baki ɗaya, da musulmansu da arnansu, da masu kuɗinsu da talakawansu, da sarakunansu da barorinsu.
Allahu akbar.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan adalci ya tabbatar da ainihin zaman lafiya a cikin duniya. Wato kamar wannan waƙi'an yana nuna mana cewa Annabi ya zo ne ya raba gardama, ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda ga abin da suka ajiye cewa mutumin da zai fara hudowa shi zai raba gardama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hudo, ya zo ya zantar da wannan hukuncin. Kowa kuma a wannan wurin ya yadda. Daga wurin ne aka tabbatar da cewa shi Al'amin, gaskiya amintacce ne. Don haka muna ɗaukan wani darasi a cikin wannan. Ya kamata mutum in kana cikin unguwa ne, cikin garinka ne, cikin iyalanka ne, a san ka da aminci. Wani abu ne aminci? Aminci shine mutum ya yadda da kai har ma ya yi tunanin ma in ba shi nan kusa da kai ba za ka aibace shi ba.
Allahu akbar.
Yana da confidence tsakaninka da shi. To in lamari ya kasance haka, to kaga koyaushe zaman lafiya yana cikin ainihin society. Ubangijin Allah samu dace.
Sheikh Hamis, ka su samin ina ke min kaikayi shine maganan ga sarakuna ku gafarce mu, malumma ku gafarce mu, Tsakaninku da fadawa, sa'an nan mu almajirai tsakaninmu da wa? Malummanmu. Wurin ya kamata aminci babba ya zo. Domin in baka amince da mutum ba, baka iya ka bi shi hankalinka wani abu kwance.
Sosai.
Saboda shi ina yi ma 'yan uwa nasiha waɗanda suke kallon mu da waɗanda da su ba da labari. Waɗanga society da muke tafiya, mujtama'an mun ga, ya kamata waɗanga guda biyun ga tsakanin malumma da sarakuna. Malam Hamisu, me za ka kara kan dogari ga abin da ka faɗin ga?
Masha Allah. Gaskiya wato sarakunanmu ko kuma shagabanninmu, na'am, ammatan baki ɗaya, ya kamata su yi koyi da halaye na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba don komai ba, saboda babba in yana wuri, na'am, shine abin koyi.
Na'am.
Na ƙasa yana ƙoƙarin ya yi koyi da na sama da shi.
Allahu akbar.
Don haka in muka samu sarakunanmu wato suka zamo jagorori masu aminci, masu gaskiya, masu tabbatar da zaman lafiya, Za ka ga wato society mu duka zai yi kyau.
masu aminci, masu gaskiya, Allahu akbar. Malam Hamis.
Masha Allah.
Aiwa, yau dai ga abin da ka gwada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala tsakanin waɗanda ba su sallah, na'am, da ainihin mu musulmai, ya tabbatar da gaskiya. To yau zamanin da muke cikin ga, sa'an nan mujtama'an da muke ciki, garinmu, muna tare da waɗanda ba su da ra'ayi da mu wajen wani tabbatar da musulunci.
Masha Allah.
Ina nufin kaman ba musulmai ba ne.
Ba musulmai ba. Na'am.
To mu kasancewar mu musulmai, wurin tabbatar da adalci da gaskiya da tabbata kai, yaya ya kamata mu da su mu yi?
Masha Allah. Ai Alkur'ani ya riga ya amsa mana wannan tambaya.
Na'am.
Inda Allah ta'ala yake cewa, "La ikraha fid dini.
Na'am.
Qad tabayyana rushdu min al-ghayy." Babu tilas a cikin addini.
Na'am. Su yi nasu, mu yi namu.
su yi Lakum dinukum Waliya dini.
waliya din. Na'am.
Ma'ana, mutum, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum.
Na'am.
Ya ba mutum hurriya, ɗiyauci.
Dama.
Dama. Shi yasa da Allah ya yi alkhairi, ya yi sharri, sai ya yi mutum ya ba shi hurriya, yana da hurriya ya zabi ɗayan biyu.
na'am, In ma ka tabbatar da alheri ko ka tabbatar da Na'am.
shakiran wa in ma kafura. Kaga dama ka zabi alkhairi, kaga dama ka zabi Wanda wani wannan.
zabi wani wannan. Na'am.
Anta hurrun.
Na'am.
Amma Allah ya nuna maka da yake ya yi ka saboda aljanna, sai ya nuna maka ka zaɓi abin da yake yafi. Daga nan gane ake samun wato sakayya, daga nan ne ake samun aljanna ko kuma wuta. Inda mutum kuma ya fi mala'ika kenan. In ya yi ibada, ya yi ma Allah biyayya yanda Allah ke so. Shi yasa za mu ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala dukkansu sun fi mala'iku.
Allahu akbar.
Saboda abu biyun nan, hurriya. Allah ya saka shahawa a cikinsu, bai yi su automatic kamar yanda ya yi mala'ika ba.
Mala'ika ba.
Mala'ika shi la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Abinda aka ce yayi shi yake yi.
Abinda ba ce yayi ba kuma bai yi.
Yi. Shi automatic ne.
Na'am.
Amma mutum ba automatic ba ne.
Na'am.
Shi yasa mutum ya kamata mutum ya yi ijtihadi, ya yaƙi zuciyansa har zuciyan nan ya yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Don haka mutum baka iya ka tilasta wani kan ra'ayinka.
Na'am.
Iyakanka ne ka nuna mai kyawawan abin da kake son ya bi.
Allahu akbar.
Amma wai ka tilasta shi, la ikraha fid din. Don haka in ka nuna mai kyawawan abinka, kai mai tallansa, shi da kanshi zai gamsu. In bai gamsu ba, ka ƙyale shi. In mun duba cikin sira, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukin sarki ya gaya masa, "Laisa laka min al'amri shay."
Na'am. Na'am.
Baka da fawa a cikin wannan al'amari. Naka ne kawai ka yi musu nasiha, ka ja hankulansu. In sun bi, fa biha wa ni'ma. In ba su bi ba, ba ka iya ka jejinsu. Don haka Wannan abu ne da ya kamata mu aikatar da shi a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Idan kana tare da arne, ya kamata kai dai ka yi ƙoƙari kyawawan Ayyukanka na musulunci.
kyawawan ayyukanka.
Shi zai gani ya yi shahawar musulunci.
Allahu akbar.
Kamar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, ku kira mutane zuwa ga addinin musulunci da yin shiru. Bisamt, da yin shiru. Sai sahabbai suka tambaye shi, ina ma'anan magananka? Sai ya ce, eh, yin shiru da halayenku. Ma'ana halayenku kyawawa wanda yake kuna koyi da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kun ɗabbaka shi, arne zai ga shahawar musulunci har ya musulunta. Amma ba force ba, ko kuma da yin abin da ya saba da musulunci. Musulunci ya ce giya ba kyau, she a ganka Malam Karimu kana cikin biya ba, kana ɗeban giya kai da arne.
Za ka sha giya. Loto.
Loto, ga sunan da sauransu.
Zina.
In za ka yi magana ƙarya, zina, ga sunan abubuwa da musulunci ya ce ba kyau. To kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa na karanta wani jarida na Amerika. Wannan jarida yana cewa the best way to protect Islam is to practice Islam.
Allahu akbar.
Hanya fiyayyen hanya da za ka kare musulunci, ka tsare mutuncin musulunci, shine ka ɗabbaka musulunci cikin rayuwanka.
Da za ka bi ka tsare, ka kare musulunci. Allahu akbar.
Ba force ba. Shi yasa ya kamata musulmai mu yi la'akari da wannan, mu komo zuwa ga siran Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da shi.
Sallam.
Bai dace mu zamo mu da arna muna yin abin asha a gabansu, muna zagin su, muna ɓacin addininsu. Wannan bai kawo mana ainihin
Masu kallon mu masu girma, ina jin mu da Sheikh Hamis tattaunawa da muke yi har ya kai yana gaya mana kowa ya tabbatar da musulunci a gidaddajinsa, wurin zaman lafiya, wurin gaskiya. In musuluncin nan ya tabbata, wallahi ina jin duk abin da muke so mun samu yanda muke so. Allah ya samu da. To Malam Hamis, zaune saye, zanga-zanga, addinin musulunci ya yarda da shi?
Wane mutum. Ko alama. Addinin musulunci bai yadda da ta da zaune tsaye ba. Wanda ya yi maka laifi ma an ce ka yafe masa. Balle abin da ya saura. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka duba rayuwansa, akwai an hawala a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Mace ta sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam poison a cikin abinci. Da asiri ya tonu, Annabi ya tambaye ta me yasa. Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son in kashe ka ne.
Oh, subhanallah.
Fili fili haka ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Yahudiya. Ta ce ina son in kashe ka ne. Annabi ya ce mata, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai baki hanya, ba zai sallada ki a kaina ki iya kashe ni ba.
Allah. Bai baki iko kaina.
Sahabbai suka ce bari mu kashe ta. Annabi ya ce a'a.
Allahu akbar.
Wanda ta zo ita za ta yi kisa, ba ta samu sa'a ba. Annabi ya ce a ƙyale ta. Ashe kenan zanga-zanga ta da zaune tsaye a cikin musulunci wato haramun ne.
Allahu akbar.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle mutuncinku da dukiyanku da addininku haramun ne, da dukiyanku haramun ne a tsakaninku.
Allahu akbar.
Don haka abin da za ka ga yau yana faruwa a ausaɗin musulmai baki ɗaya, ban cewa ƙasanmu da Ghana kaɗai, hatta ƙasashen Larabawa, na zanga-zanga, wato wannan kusan ba addini ba ne. Ya kamata manya su tashi tsaye a komo zuwa ga godabe na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, albashin arna su yi shahawar musulunci. Zanga-zanga a cikin musulunci ba daidai ba ne, balle lokaci na siyasa in ya kai yadda ake zuwa anguwanninmu a zo a ɗauke mu.
Sheikh Hamis.
Masha Allah.
Sheikh Hamis, masu kallon mu masu girma, ina jin muna kan wannan dandali na Nurul Huda, hasken shiriya, kan wannan gidan talabishin mai girma Gaskiya TV, tare da mai girma Sheikh Muhammad Hamis Khalil. Ina jin za mu je hutu na rabin lokaci, in mun dawo Malam Hamisu ya susa min inda nake son in shiga, kuma in Allah ya yarda za mu shiga wajen, za mu je hutu na rabin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba cikin abin da muke ciki.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree, mita 12600 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Masu kallonmu masu girma, a kan wannan dandali na Nurul Huda, hasken shiriya, kan Gaskiya TV da muke kawo muku shirye-shirye mu. Bayan hutu na rabin lokaci, ina tare da mai girma Sheikh Muhammad Al-Khamis Khalil. Muna zance da shi kan tabbatar da zaman lafiya da kuma aminci. Malam Hamis, ina jin kaman ga dai lokaci ya kai na siyasa. Za mu huskanci lokaci na siyasa, wa hasatan mu nan kasan Ghana. Za a samu Party A, Party B har Party C. To me za ka gaya muna game da mu'amala tsakaninmu, balle mu 'ya'yan musulmai?
Masha Allah.
Sa'annan da waɗanda ba su da ra'ayi da mu cikin ibadanmu, me za ka gaya muna?
Masha Allah. Alhamdulillah, gaskiya game da batun wato zaɓe da kai magana, musamman mu a nan ƙasashenmu. Wallahi, Sheikh Jamal, in ka duba al'amarin yana da takaici ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda so da yawa musulmai da mu ake cin gari. Amma bil asaf, in an ci gari an ƙare, sai a bar mu kuma no parking. An maishe mu kamar hawiya ne, za a ɗauki a yi noma, a ɗauke mu a rataya, abinci ya yi ba ta mu kuma ake ba.
Wayan ga magana ina jin 'yan siyasa kullum suna magana, kada mu bari a mai da mu kamar hawiya.
Masha Allah.
Lokacin noma an doke mu a je a yi aiki, in an kare sai a zo kuma a rataya mu.
Gaskiya.
To wani abu ne dalilin su da faɗin maganan kanga da abin da kai ma kake ciki?
Masha Allah. Abin da suke nufi da wannan magana ne, Sheikh Jamal. Wato, za ka ga cewa amfanin da ake samu a cikin lamarin siyasa, mu muna baya.
Allahu Akbar.
Muna baya-baya ƙwarai. Amma in za a je a yi rikici, sai ka ga muna gaba-gaba. In buƙata ya biya, a bar mu baya. Wato, yana daga cikin abin da ke kawo rashin zaman lafiya. Wato, mutum ya zama bai san ainihin nauyin da ke kan shi ba.
Wato mai shi bai san kan shi ba.
Bai san kan shi ba.
Na'am.
Masha Allah. Mutum bai san kan shi ba.
Na'am.
Saboda idan mutum ya san kanshi, zai ga cewa mutum Allah ya girmama shi fiye da kowane irin halitta.
Allah.
Laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Ɗan Adam, mutum, wato ba ƙaramin halitta ba ne.
Na'am.
Don haka bai kamata mutum tsakaninka da ɗan uwanka kuna bambancin ra'ayi, kana part A yana B, saboda wannan lamari sai ka ƙi shi, kana zagin shi, kana zagin addinin shi. Ina tunawa wani shekara akwai wanda ta ce, wato Aliyu Muhammad, Allah ya ji kanshi, ba musulmi ba ne.
Ya subhanallah.
Saboda tana Saboda siyasa.
Saboda siyasa. Na'am.
Wai ba musulmi ba ne. Sai na tambaye ta ma, na ce, "Me yasa ba musulmi ba?" Wai an ce a takbir, shi ya ce sallallahu alaihi wasallam.
Wanga duka Magana ne da yake hankali bai kamawa.
Shirme, Hankali bai kamawa.
Na'am.
Sheikh Jamal, a taƙaice, Wato lamarin siyasa a nan ƙasan, ba mu san irin siyasan da muke ba. Siyasan da muke ya saba da dukkan siyasa, domin in ka dawo cikin addinin Musulunci, akwai siyasa a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam da siyasa ya zauna, musamman a cikin Madina. Siyasan da Annabi ya zauna da shi a cikin Madina, musulmai in za mu yi koyi da wannan siyasa, wato ya zo ya kai mu ne za mu jagoranci shugabancin ƙasar nan.
Allahu akbar.
Amma za ka ga ana yusun mu ta hanyoyin da bai dace ba. Kai, hatta lamarin kisa, ana ɗaukan mu a ce mu je mu kashe mutum cikin lokacin siyasa.
A nan, Malam Hamis, nake so in ja hankalin masu kallon mu.
Masha Allah.
Hatta 'yan party duka, manyan party, party A, party B, party C, sun dace. Duk kai da aka zo wani babba ya zo ya ce ma zo ka je ka yi kisa ko je ka je ka yi wani banna, ka tambaye shi, shi na yaron shi, na matan shi, ko in mace ne, na mijinta, na 'ya'yanta.
Masha Allah. Of course. Wannan shi.
To saboda shi iyayenmu da ke gida suke sauraren mu, ra'ayi, bambancin ra'ayi ba fada ba ne.
Masha Allah.
Kowa da yanda ya doki wannan abin da ya doki rataya ma kansa.
Masha Allah.
So kuma kowa da yanda yake son ya yi rayuwan shi ne, na party A, wannan party B, wannan party C, kowa a ƙyale shi ya yi rayuwa, mu samu aminci, mu tabbata kuma kan wani abu, kan aminci. Me za ka kara mana, Malam Hamis?
Wato abin da zan kara shine, shi yasa aka ajiye wato zaɓe.
Na'am.
Kana da ainihin fatinka.
Na'am.
Ranan da zaɓen ya kai, Kana da ra'ayinka.
kana da ra'ayinka.
Ka saka ma wanda ka ga dama.
Kake so. Na'am.
Wa amruhum shura bainahum.
Allahu
Haka Qur'ani ya ce, lamarin musulmai wato shawara ne. Ma'ana abin da kake da shi sai ka bayyanar, ba wanda zai kama ka, ba wanda zai ce me yasa ka je ka sa ma party A, ka sa ma B.
ko me yasa ka je ka sa ma party B.
Abin da ka ga dama. Shi yasa ya kamata mu yi aiki da wannan ka'idan. Bai kamata muna yin fauda har ya kai zuwa ga kisa ba. Saboda jinin mutum- Masha Allah.
Cikin fauda, fauda da kake maganan ga, wato muna cewa self interest, mutum saboda shi shai ya bari a yi mai kowa, jama'a duka su je su rasa. Manyan ga suna zuwa suna taimako muna, suna neman abu wajenmu. Dole ne mu ma 'yan kasa ne, mu zo mu zauna da su teburi da teburi. Yau Malam Amisu yana cikinku, a'a, Malam Amisu, party A sun zo, in kun ci me za ku muna?
Masha Allah.
Ga yaranmu sun kare school, ba aiki.
Masha Allah.
Ga wa'yanga, gashi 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 gashi, mu da ku mu zauna mu yi me, mu yi takarda, mu yi yarjejeniya.
Na'am.
Dole ne in an samu abin nan ta inna ya te, mu ma musulmai a yi me, a fuskance mu. Amma jama'a, wa bil asafi shadid, bakin ciki yana cikin damuwan da muke ciki. Ana bin manyan mu lungun daki, ana ba su kuɗi, yaranmu na walakanta.
Wallahi, wallahi.
Kaga yaro ya riƙa takarda yana bin aiki ya gaji, in ba ya samu wani babba da zai taimake shi ba. Ashe in muka yi yarjejeniya tsakanin mu da su, Malam Hamisu, mun yi me, mun samu abin da muke so.
Sosai, sosai.
So da shi nasiha zuwa ga iyaye gida, wanga nasiha zuwa ga shugabanninmu na yau, zuwa ga shugabanninmu: man la yarham la yurham.
La yurham.
Duk wanda bai yi tausayin na kasa ba, shi ma Ubangiji bai tausayin shi.
Sosai.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Sosai.
Ku yi tausayin waɗanda suke kasa da ku, na sama kuma sun yi me, sun ji tausayin ku.
Sosai.
Saboda shi in babba dan party ya zo, kai kada ka bi da abin da za a baka, ka duba jama'an da ke bayanka. In ka yi aiki saboda su, Ubangiji kuma zai yi me, zai kyautata ma. Da haka za a samu zaman lafiya, da aka za a samu tabbata kan abin da kuma muke me, muke so.
Insha Allah.
Malam Hamis, lokaci na halaranmu kan batun da muka yi kan batun siyasan ga yana da ƙarfi ƙwarai, har ya zo ya kai ƙofa da ƙofa ba su ci, gida da gida ba, kai har cikin dangi ana iya a samu wa'anga ababa ya bari mu samu rashin zaman lafiya.
Kwarai da gaske.
To me za ka kara Da irin wa'anga maganganu da muke yi tsakanin mu, mu'amalan mu kan mujtama'an mu kuma.
Sheikh Jamal, wato gaskiya abin yana da takaici ƙwarai. Kamar yadda muka faɗa, muna repeat, domin wato lamarin siyasa ya ɓata aurayya, ya ɓarka tsakanin 'yan uwa, wallahi ya fidda rai a cikin mujtama'an musulmi. Alhalin Qur'ani na cewa man qatala mu'minan, man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Wanda duka ya kashe wani rai ba da haƙƙinsa ba, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya.
Subhanallah.
Don haka ya kamata mu fahimci lamarin siyasanmu. Mutum in za ka yi siyasa, ka yi shi don maslahan addininka. Mun ce maslahan addininka, kamar yadda ka faɗi, in me shi ya zo a yi yarjejeniya, ga yaranmu suna neman ilimi, suna neman aiki, wani taimako za ka yi ma yaranmu? In ya nuna, kai ma ka duba, in abin ka jefa mai ne, ka jefa mai.
Ga makarantunmu ba su da kyau, titoci akwai waɗanda ba a ɗauke su ba wajen biya.
Ba makarantunmu Ga sunan, ga sunan, ga sunan.
Waɗanda duka in an yi shi yana tabbatar da aminci.
Haza huwa, madalla. Shi sa mu komo mu bi wato matakalan addinin nan namu, in ya so mu gyara lamarin siyasanmu. Ubangijin Allah ya sa mu dace.
Malam Hamis, ina jin ko da dai lokaci na halaranmu yana tafiya, na san akwai nasiha da za ka yi ma'ama jama'a duka baki ɗaya kan ababen da ke tafiyan ga jama'a, kuma ga su sun dasa kunni suna kallo suna jinka.
Masha Allah.
Me za ka kara muna?
To, a taƙaice ƙarshen maganar mu dai, Hajj Jamal, ina jin mu riƙe 'yan uwantakanmu da kyau.
Allahu akbar.
Saboda 'yan uwantakan nan shine abin da zai cece mu duniya da lahira.
Allahu akbar.
Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha.
Allahu akbar.
Muminai 'yan uwan juna ne, don haka su yi abin da zai rinka kawo gyara a tsakanin wato 'yan uwantakansu, sannan su ji tsoron Allah. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ana samun aljanna ne da tsoron Allah. To, tsoron Allah kuma da 'yan uwantaka ake samun tsoron Allah. In dai Suratul Asr ya sauka ya nuna mana cewa mutum ba za ka yi inhiyazin kanka ba. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Kaga ya ce illa allazina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani da Allah. Kaga bai tsaya wurin ba. Ba za ka ce ni na yi imani da Allah shi yasa na ƙare ba, na kuɓuta, ba ruwana. Ya ce wa amilin salihati, suka yi aikin kirki bayan imani. Ba za ka ce ni dai ina aikin kirki shi yasa na ƙare, ba ruwana. Wata wasau bil haqq. Yan uwantaka kenan. Yan uwantaka, dole ne ka so ɗan uwanka, ka nuna mai abin da zai mai amfani. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce kai ka samu ka shirya, kana kan godabe na musulunci, ka ga ɗan uwanka yana abin da bai dace ba, yana faɗawa rami, ka ƙyale shi.
Ka ƙyale shi.
Dole ne ka agaza ma ɗan uwanka. Tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Da wannan abu guda huɗu za mu cimma gurinmu.
Allahu akbar.
Don haka ya kamata mu yi aiki da wannan wato sura. Shi sa ya kai sahabbai suna cewa idan suka haɗu da junansu suka yi gaisuwa, har dai fira ya ratsa tsakaninsu, kamin su rabu sai sun karanta ma juna wannan sura, Suratul Asr.
Don kowa ya komo cikin hankalin shi.
Kowa ya komo cikin hankalinsa, domin da 'yan uwantaka ake cimma guri. Bai taɓa yiwuwa in kama kaina in ce ba ruwana da kowa. Yanda ya zama dole in ci abinci, haka ya zama dole in yi mu'amala da kai. To ya kamata mu gyara mu'amalanmu. Fa asilihu baina akhawaykum, yan uwantakan tsakaninmu nan mu gyara shi. Don haka bai kamata mu zauna mu bar wani abu na duniya Ya zo ya ratsa ya ɓata tsakaninmu ba, ko lamarin siyasa ya zo ya ɓaɓɓata tsakanin zamantakewanmu ba. Mu gyara tsakaninmu da juna, mu gyara tsakaninmu da arna. In mun gyara tsakaninmu da arna, muka zauna da su da halaye na musulunci, wallahi ba sai mun tashi mun yi da'awa ba. Da'awa na baki gajiya ne.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa da halaye ya fara yin da'awa. Sai da wuri ya wuri ne tukuna aka yi su wani abu wanda yake na biyu. Don haka ƙaramin nasiha na da nake ma kaina da nake ma al'umman musulmi, musamman a cikin wannan lokaci, mu kula da 'yan uwantakanmu sosai sosai, kan mu bar wani abu na duniya ya zo ya ɓata tsakaninmu. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wato 'yan uwantakan musulunci.
Sheikh Hamis, Batun yan uwantaka da kai, ai ya kai shine zumuncin da muke ciki yanzu.
Ubangijin Allah sa mu dace. Zumunci, masha Allah.
Tabbatar da zaman lafiya yana cikin tabbatar da zumunci. Tabbata kan zaman lafiya yana cikin tabbatar da wani zumunci. Shine ababen da ke rasa wanga. Rashin zumuncinmu ya bari ba mu tabbata kan gaskiya.
Ya salam.
Ina tunawa aya na cewa ba da auzu billahi min shaitanir rajim, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham.
Allahu akbar.
Zumunci, zumunci, zumuncin nan da kake magana, yan uwantakan nan, shine zumuncin nan.
Masha Allah. Sosai.
Diyan baba ne, diyan rafa ne, diyan wane, har in an samu ɗaya kan sageranci, tabbata cikin amincin nan ba za mu samu ba.
Kwarai da gaske.
To kan haka, Malam Hamisu, lokaci na a laranmu, minti 5 kan batun zumuncinmu da tabbata kan batun amincin nan, me za ka kara muna?
Gaskiya in dai ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato zumunci, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya tsago zumunci daga sunansa Ar-Rahim. To lalle zumunci ya kai inda ya kai.
Yana da ƙarfi.
Shi sa Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya yi rantsuwa, yana magana da ainihin zumunci. Ya ce ma zumunci, duk wanda ya sadar da ke, ni ma Allah na sadar da shi. Ma'ana na biya mai bukatunsa na duniya har da na lahira.
Duk wanda ya sadar da zumunci, Ubangiji kuma ya biya mai bukatan shi duniya da lahira.
Ya sadar da ke zumunci, ya biya mai bukatansa na duniya har da lahira. To wabil aks, haka ne kuma wanda ya yanke kike zumunci, to ni ma zan yanke shi, ma'ana zan ɓata mai bukatansa na duniya da lahira. Allah kiyaye mu. Don haka lamarin zumunci ba ƙaramin lamari ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wato kasan Madina, ya iske ƙabilu guda biyu, Ausu da Khazraj. Wato rigima ya shiga tsakaninsu. Wa'yanga ƙabilu kusan mutane ƙofa guda ne. Rigima ya zo ya shiga tsakaninsu, ya ɓarka su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wato ya san yadda ya yi ya sadar da su.
Allah.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gori da wannan abin da ya faru, inda yake cewa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Don haka lamarin zumunci ba ƙaramin lamari ba ne, Sheikh Jamal. Ya kamata musulmi duk abin da za ka yi, wato ka duba zumunci, ka ji tsoron Allah, kamar yadda ka ja aya, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah, ma'ana kuma ku ji tsoron zumunci, kada ku yadda ku yanke ta. Don haka bai dace mu zauna wani abu na duniya yana shiga yana barka mana zumuntakanmu ba. Ubangijin Allah kiyaye mu. Na'am.
Iyaye da ke sauraron mu gida, ina jin Malam Hamis ka bar jikina ya yi sanyi. Irin wanga nasiha da ka bamu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinke wani zumunci. Barin shi yana bata muna wani abu ayyukanmu. Uwa kin ji, uba ka ji, wani bai son a te wajen shi Saboda yana da kuɗi, wacce ba ta son a je wajenta saboda don tana da wani dabara, duka Bai taso ba.
Bai taso ba. Insha Allah.
Saboda shi, iyaye da ke gida kuke sauraron mu, don Allah don Annabi mu kula da zumuncin nan. Da shi ne malam ya ce za mu samu biyan buƙata nan duniya, mu kuma samu biyan buƙata na lahira.
Insha Allah. Insha Allah.
Da muna yara, kaman in kaman sallah ya kai, ina tunawa an bar mu je gidaddajin wurin babaninmu, rafananmu, dukan ga an ce mu zo mu gaishe ku. Ba ana zuwa saboda kuɗi ba ne, ana zuwa su sun san abin da ya sa suke yin shi. Amma yanzu saduwa ya yi wuya.
Wuya.
To wanga na'ura da ke hannunmu shine phone, ana iya doki a sadar da zumunci.
Na'am. Na'am.
Ranar Juma'a, ranar Alhamis, ka kira babanka, ka kira ummanka, rafaniyanka, yar uwanka, barka da Juma'a, ya gida, ya yi kaza kaza. Ina jin wanga ababa in muna yi, Malam Amisu, kamar muna sadar da zumuncin nan ne.
Kwarai da gaske.
So shi ma'ana iyaye da ke kallon mu, a kula. In an kula za mu samu kuma abin da muke so.
Insha Allah.
Aiwa, Sheikh Hamis,
Jamal.
Ina jin kaman magana dai da ya kamata mu yi, mun yi wanda ya kamata.
Takaice.
Sa'an nan gashi kana kan wanga dandali mai albarka, Gaskiya TV, duniya duka suna kallonka, ga malummanka, ga abokan karatunka, sa'an nan ga shauhannanka, kowa ya ji irin ababa da ka faɗi. Nahiya zuwa ga waɗanga mutane, minti 5, me za ka ce musu?
To gaskiya farko dai sai mu gode ma Allah Ta'ala wanda ya ba mu wannan dama muka zauna muka gudanar da wato abin da ya sawwaka dangane ga wannan lamari na addinin Musulunci. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala, wannan gida, Ubangijin Allah ya taimaki wannan gida.
Amin, amin.
Allah ya ja zamanin wannan gida.
Amin.
Ubangijin Allah ya tabbatar da ɗimbin alkhairi a wannan gida.
Amin.
Abin da rai bai son ya gani, Allah ya kiyaye game da wannan gida.
Amin.
Domin albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan muna gaida dukkan musulmi da ya shaida ko kuma yake tsammanin wani alkhairi game da musulman duniya. Muna gaida shi gaisuwa na musamman. Muna keɓe gaisuwanmu kuma zuwa ga ainihin malamanmu, wato Ƙur'anan wa ilman, da kuma iyayenmu da 'yan uwanmu da ma'aikatanmu. Ubangijin Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ubangijin Allah ya ɗinka zumuntanmu. Ubangijin Allah ya kiyaye mu da ainihin baraka da kuma shaidanci, don albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina jin abin da nake da shi ya kenan, almajiri.
Sheikh Muhammad Al-Khamis Khalil.
Hayyakum Allah, Sheikh Jamal.
Allah ya saka da alheri. Masu kallonmu masu girma, Ina jin kaman nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da mai girma Muhammad Al-Khamis Khalil.
Almajiri.
Mun yi zance da shi kan batun zaman lafiya da tabbatar da zaman lafiya. Kowa na gida ya ji abin da ya sawwaka gare shi, ya ga abin da kuma ya sawwaka gare shi. Kan haka ina cewa ina gaida mai martaba Sarkin Zango ta Kumasi, Alhaji Umar Faruk Sa'id, da sauran sarakuna da ke tare da shi. Haka ba zan manta da babana, shehuna, halifa na Sheikh Babal Wa'iz, shine maulanmu Alhaji Yusha Babal Wa'iz, Khalifa Hujjatul Islam na uku kenan, da sauran manya na makaranta, wahasatan Alhaji Muniru Imam, Allah ya kiyaye ka, tare da babana Alhaji Nuhu Abu, ina jin suna cikin elders na Gurmawa. Haka ba zan manta da dan uwana shine Puina ba na Sarkin Musawan Kumashi, da sauran waɗanda suka taya ni cikin tabbatar da wannan shiri ya kai ƙarshe, ga kamaramani na da sauran waɗanda suka saya suka tabbatar da wannan aiki. Mai gabatar da wannan shiri shine naku Sayyid Jamaluddin Bala Sa'ad.
Hafizahullah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا، شوقنا زاد والله مهما طول.
Gaskiya TV, samar da inganci.